Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Husnul Hayat kashi na 20. Zaliha goge hawaye take don kar Ahmad Lahad ta fahimci cewa tana sauraron su, yayin da ita kuma Ahmad Lahad kanta yana ƙasam ta kasa ɗagowa ta kalli Fawaz. Idanunta babu abin da ke fita sai hawaye masu zafi. Shi kansa Fawaz ya yi mutuwar zaune, ya kasa cewa komai, ya rasa wani irin tunani zai yi. An ɗauki kusan mintuna 10 kafin Fawaz ya ɗan motsa kujerar da yake kai. A tsorace Ahmad Lahad ta ɗago ta kalle shi. Idanun nan nasa sun kaɗa sun yi jajir, haka fuskarsa duk ta canza kala saboda kuka. Ganin har a lokacin yana zaune kan kujerar ya saka ta mayar da kanta ƙasa tana mai sauke numfashi. Har lokacin babu wanda ya yi magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Zaliha ta faɗa a fili tare da haɗe kanta da gwiwa. Sai lokacin Fawaz ya miƙe tsaye ya fita kawai ba tare da ya iya furta komai ba. Tare da nurse suka dawo ɗakin. Ke kuma kina jinya, instead of ki rarrashe ta sai ki riƙa kuka? Wannan ai sai ki ɗaga mata hankali, nurse ɗin ta faɗa tare da ƙarasa jikin gadon. Ta buɗe drawer ta fito da allura. Patient, tashi ki koma gado, za mu yi miki allura mu kuma jona miki drip. Lokaci ya yi. Bata ma san da ita ake ba, dan ta lula duniyar tunani. Nurse ta kalli Fawaz ta ce, gaskiya sai ta rage wannan tunanin domin zai iya haifar mata da babbar matsala. Insha Allah za ta rage, ya furta a sanyaye. Nurse ɗin da kanta je ta dafa Ahmad Ahad, a tsorace ɗago ta kalle ta. Ki hau gado, za mu saka miki drip. Ba ta yi magana ba ta fara ƙoƙarin tashi. Nurse ɗin da kuma Zaliha su suka taimaka mata ta koma kan gado ta kwanta. Sam ta ƙi yarda ta haɗa ido da kowa. Shi kuwa Fawaz gaba ɗaya ya mayar da hankalinsa da kuma tunaninsa kacokan a kanta. Bayan nurse ɗin ta fita, Zaliha ta zauna gefen Ahmad Lahad tare da riƙo hannunta da aka saka wa drip ɗin. Ki daina kuka anty, ƙaddarar ki ce ta zo a haka, amma na miki alƙawarin ba zan taɓa gudun ki. Zan zauna da ke ko da kuwa zai guje ki. Bata ce komai ba sai hawaye da ke bin gefen idanunta. Zaliha kuwa kuka ta fara, shishsheƙarta na fitowa fili. Fawaz dai ya zama kamar babu shi a ɗakin domin yana tsaye ya rasa abin da ke masa daɗi. Abin mamaki, ya ga har mintuna 20 amma bata fara ko gyangyaɗi ba, kuma ya san allurar bacci aka mata. Kallonta ya ƙara ya ga idanunta biyu har a wannan lokacin hawaye take. Da sauri ya fita ya tambayo nurse, a nan ta shaida masa daman bata mata allurar da bacci zai ɗauke ta da wuri ba. Yana komawa ɗakin ya tarar ta yi bacci. Ganin haka ne ya saka shi shaida wa Zaliha zai je gida ya dawo. Yana kwance kan makeken gadonsa tun da ya dawo ko wanka ya kasa yi. Tunani ne cunkus a ransa da kuma tarin damuwa. Ji yake kamar ya ɗaura hannu a kai ya kurma ihu ko hakan zai sa ya samu nutsuwa. Ki yafe min Amatul Ahad, da na karɓi soyayyarki da baki shiga wannan ƙazantacciyar rayuwar ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai a lokacin hawaye suka samu damar fitowa daga idanunsa. Tabbas ni ne sanadi. Da na san haka rayuwa za ta zama da ba zan taɓa ɓoye abin da ke zuciyata ba, ya furta a ransa tare da miƙewa zaune. Muddin ka ci gaba da rejecting duk wacce ta nuna tana ƙaunar ka, to za ka ruguza rayuwar 'yan mata da yawa. Kai ne sanadin rushewar rayuwar Manal, domin da ka amshi soyayyarta da bata lalace ba. Ga kuma Ahmad Ahad ma wanda ita nata ya fi worse. Haba Fawaz, har 'yan mata nawa kake son ruguzawa rayuwa? Wani ɓangare daga zuciyar shi ne ya sanar da shi hakan. Tashi ya a fusace, gaba ɗaya kayan da ke kan mirror ɗinsa ya saka hannu ya ture su, duk suka faɗi ƙasa. Kwalaben turaruka wasu duk sun fashe. Kallon kanshi ya a madubi yana huci, gaba ɗaya idanun shi yayi jajir tamkar ba a taɓa halittar farin abu a ciki ba. Jijiyar goshinsa ta fito raɗau tamkar idan ka saka hannu zaka iya janyo ta. Ta ɓangaren su Momi kuwa suna kan dining area suna dinner. Daddy ne ya fara cewa, wai me ke damun Fawaz? Bai yi sallar Maghrib da Isha'i a masallaci ba kuma yana gidan nan. Mamma ta amshe da faɗin, ai ka san da yake kwana biyu baya jin daɗi shi yasa, idan har zai iya samun ƙarfin gwiwar fita waje to zai iya samun zuwa masallaci ma. Haka ne, ni gaskiya na kasa gane kan yaron nan, yana cikin damuwa sosai kuma baya wuce kan wannan yarinyar da yake so, matar Zayan. In ban da shashanci irin na Fawaz, tunda ta yi aure ai sai ya haƙura ya samu wata. Abu da ba ita kaɗai ba ce budurwa. Abin da nake ta faɗa masa kenan ya kasa ganewa. Shi ai tun da dan ita ya dawo to ita yake so kawai. Ai ko ƙarya yake yi, don kuwa ba a taɓa aure kan aure ba. Muddin bai mayar da hankalinsa wurin aiki ba to zai samu matsala sosai. Ki zauna da shi ku yi magana. Ni ma ayyuka sun yi min yawa amma zan samu mu zauna da shi. Sumayya da Ramlat babu wanda ya ce komai. Washe gari Jin ana masa knocking ya saka shi buɗe idanunsa da suka masa nauyi. Kai ya ɗaga ya kalli agogon da ke ajiye kan side drawer. 10:56 shine abin da ya gani. Da sauri ya miƙe yana salati, jikinsa sam babu ƙwari. Haka ya nufi ƙofar ya buɗe. Kallon kallo suka tsaya kafin ya bata hanya ta shigo ɗakin. To fa, ya na ɗakin a kamar an yi dambe, ta faɗa tana kallon ƙasan madubi. Bai tanka ba ya wuce toilet kawai. Wanka yayi sannan yayi alwala ya fito. Babu kowa a ɗakin, sai dai ta tattara komai ta share gurin, sannan ta feshe ɗakin da freshener. Shiryawa yayi cikin wata kampala royal blue. Abin sallah ya ɗauka ya shimfiɗa tare da tayar da sallah. Lokacin har 11 ta gota. Da tray ta shigo tare da bowls a kai, ta haɗo duk abubuwan da suka yi breakfast da shi. A gefe ta ajiye har sai da ya idar ya ɗaga hannu ya addu'o'i sannan suka shafa tare. Ba ta tambaye shi ba, don ita a tunaninta sallar duha walha yayi. Ga abin kari na kawo maka, ta furta tana murmushi. Ba zan samu damar ci ba, fita zan yi. In dai ofis ne yanzu ai ka makara. Me ya hana ki zuwa gurin aiki? Ina off shi yasa. Ban yarda ba, idan ma haka ne to ni zan tafi nawa gurin aikin. To ai kai aikinka ba wani tsayayyen lokaci ne da shi ba. Kai dai kawai ka ce min za ka je gurin Amatul Ahad matar amininka. To Sumayya, zan je gurin Amatul Ahad matar aminina. Sakin baki dai tana kallon sa. Murmushi ya sannan ya ce, haba ƴar ƙanwata, I'm just kidding you. Zan je office ne. Akwai wanda muka yi da su za su kawo min zane. So kin ga bai kamata na ɓata musu lokaci ba. Turo baki dai tamkar wata ƙaramar yarinya ta ce, wace ƙanwar taka? Ke mana, ai yanzu ni kallon yarinya nake miki, ƙanƙanuwa ma kuwa. Murmushi dai sannan ta ce, tab, lallai kai ɗin nan. A haka dai yayi mata dabara ya fita ba tare da ranta ya sosu ba. Ita kuwa har mamaki take, ko dai ya fara son ta shine abin da zuciyarta ke furta mata. A nashi ɓangaren kuwa yayi haka ne domin alƙawarin da ya ɗauka na cewa ba zai ƙara karya zuciyar duk wata mace da ta ce tana son shi ba. Asibiti. Cikin mawuyacin hali ya tarar da Amatul Ahad ɗin. Likitoci a kanta sai fusge-fusge take kamar mai jijjiga. Lafiya? Me ya same ta? Ya faɗa cikin tashin hankali. Wani nurse ya juyo ya kalle shi tare da faɗin, ka yi haƙuri ka ɗan je waje. Kamar ya in yi haƙuri bayan kar ka damu ka je waje, komai zai daidaita da yardar Allah. Wani likita ya katse shi da faɗin haka. Jikinsa a sanyaye ya fita yana waiwayen Amatul Ahad ɗin. Yana fita ya hango Zaliha zaune kan kujera. Ta takure guri ɗaya, da sauri ya ƙarasa inda take. Zaliha, me ke faruwa ne? Ɗagowa ta kalle shi, wanda shine karo na farko da ya kira sunanta. Ita bata ma san ya sani ba. Ina yini? Ta furta a sanyaye. Mene ya faru da Amatul Ahad na ganta a wannan yanayi? Ya sake tambaya. Jiya tunda ta farka to bata sake sanin inda kanta yake ba. Dan jiya ma nurses na kanta. Sai daga baya wani likita ya zo kusan ƙarfe 1 dare. To har yanzu dai bata dawo hayyacinta ba. Ta ƙarasa magana tana kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya furta kenan tare da jingina bayansa da bangon gurin. One hour later. Suna nan inda suke. Sai ga likitoci sun fara fitowa daga ɗakin. Har inda suke ɗaya daga ciki ya zo. Calm down, ba abin da zai faru da yardar Allah. Ta samu bacci a yanzu. Za mu iya ganin ta? Fawaz ya furta yana kallon doctor. Eh, za ku iya, amma kafin nan ina son ganin ka a ofishina. Kallon Zaliha ya ce, ki je gurinta kafin na zo. Kai kawai ta gyaɗa. Yana zaune a ofis ɗin likita amma ya ƙi furta masa komai. Doctor, baka ce komai ba. Kallon shi yayi yana ɗan murmushi sannan ya ce, da alama dai kana son matar nan taka da yawa. Jiya gabansa ya faɗi. Ai ba matata bace, ƙanwata ce. Ayya, to amma kun san dama tana da ciwon zuciya? Eh, haka ne. To gaskiya ku san yadda za ku yi don ta yi avoiding damuwa. Sosai zuciyarta ta kumbura. Ba dan mun zo kanta ba da ba za ta rayu ba. Tun tsakar dare muke kanta har zuwa yanzu. Da safe ma wasu doctors ɗin tare da consultant suka ƙaraso. Akwai wasu magunguna da suke bata reaction, so mun cire su daga cikin magungunan, za a kawo wasu. Mun gode doctor, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Allah ya bata lafiya, amma don Allah ku kula sosai. Insha Allah. Yana shigowa ɗakin ya tarar da Zaliha tsaye jikin gadon ta ƙura Amatul Ahad ido, shi ma gaban gadon ya tsaya yana kallon ta. A lokacin ne Zaliha ta ɗan koma gefe saboda tana mugun ganin girman shi a idonta. Insha Allah kin daina kuka Amatul Ahad, Allah ya baki lafiya. Amin dan alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaliha ta amsa kanta a duƙe. Ko ta tashi in bana nan kada ki bar ta tafiya surutu, ya furta yana kallon Zaliha. To insha Allah zan je na dawo, akwai abin da kuke buƙata? Girgiza kai tayi alamar a'a. Yana fita kai tsaye ofis ɗin Zayan ya wuce dan ya san a nan kaɗai zai iya samun sa a yanzu. Kai tsaye ya shiga ofis ɗin domin sakataren ya san matsayin Fawaz a wajen ubangidansa. Murmushi kawai Fawaz ya yi kafin ya samu guri ya zauna. Ban yi tunanin za ka sake zuwa inda nake ba a yanda muka rabu, Zayan ɗin ya furta idanun shi a cikin na Fawaz. Murmushi Fawaz ya sake yi.
Kasancewarsa ma'abocin murmushi. Ni ma na yi mamaki matuƙa da ka amshe ni ba tare da ka wulaƙanta ni ba. A wancan ranar ma raina ne a ɓace sosai saboda mai gadi ya tabbatar min da kai ne ka zo ka ɗauki Amatul Ahad. Mai gadi kuma ya fi ni matsayi, shi yasa baka ko tambaye ni ba'asi ba, kawai ka yanke hukunci. I made a mistake. Wallahi sai bayan da na huce kawai na ji sam ban kyauta ba, kuma na ji kunyar zuwa na baka haƙuri. Hakan ya nuna kana son matarka sosai. Ko kaɗan, na yi haka ne don ina tsoron kar ka faɗa tarkonta. Har kana tunanin zan fara rayuwar da ban yi ta ba lokacin ina tashe? Murmushi Zayan ya yi. Fawaz ya sauke ajiyar zuciya tare da cewa, ka ce matarka a New York ta yi karatu, haka ne ma a can nake gudanar da rayuwata. Amma a yanzu na zo in cire maka shakku ne. Zayan gaba ɗaya hankalinsa ya mayar da shi kan Fawaz, yayin da Fawaz ya ci gaba da cewa, Zayan, kamar a Najeriya ne, kai yanzu za ka ce min ka san kowa a cikinta? A iya faɗin garin nan ma ba kowa na sani ba. To bare New York da tafi nan. Ni gaskiya ban san matarka ba, ban kuma taɓa ganin ta ba. Sai ranar da na je gidanka ka nuna min ita. Sannan tun daga wannan ranar har yau ban sake ganin ta ba. Wani shashashan mai gadi na samu da baya gane mutane, amma ina kyautata zaton tana asibiti dan ba ta da gurin zuwa sai can. To me zai hana ka bincika? Na damu da ita kenan. Ai wallahi ba bincikar da zan yi. Kuma daga zarar ta dawo zan mayar da aikin sabo. Ɗan runtse ido Fawaz ya yi, sannan ya buɗe. Wai don Allah kai ko yaushe ka koyi mugunta? Ba za ka gane ba. Cutar HIV fa ba abar wasa ba ce. Amma kai ka yi gwaji kuma ka tabbatar kana da ita? Wai wane gwaji ga gaskiyar lamari? Dan ma har yanzu a matakin farko nake. Sawa nake a kawo min magunguna masu tsada su nake sha dan bana so ma ta fara nunawa a jikina har in mutu. Amma yana da kyau ka je ka yi gwajin. Tonon asiri kenan. To ai ko family doctor ɗinmu ba zan iya cewa ya gwada ni ba. Idan har haka ne, maganar Amatul Ahad gaskiya ce. Dukkansu ba su da HIV. In ko haka ne, lallai nan da lokaci kaɗan Zayan zai gane gaskiya. Amma ba zan ci gaba da matsa masa ba har ya gane akwai wani abu, tunda dai bai ƙara furta maganar saki ba. Alhamdulillah. To ni zan wuce domin dama na zo ne don in warware maka komai. Ba na so ka zarge ni. Kada ka damu, maganar zargi ta ƙare. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.